Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz Zahraddin.
Barkanmu da sake haɗuwa. Masu kallo da saurare, muna muku maraba da sake kasancewa tare da mu. Malam, a shirin da ya gabata mun ɗan yi magana kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam da 'ya'yan shi, wannan da ya kashe ɗaya ya domin ya aure ita 'yar uwar tashi. To anan na katse ka, malam.
Gaskiya.
Ko za mu ci gaba daga nan?
Gaskiya ne. To Ustaz Zahraddin, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda Alƙur'ani ya bamu labari, ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam ya kashe ɗan uwan shi.
Na'am.
Shaiɗan ya rinjaye, ya kasance saboda hasada yana ganin dan me ɗan uwan shi zai samu abin da shi bai sani bai samu ba. Wannan sanadiyan ya kashe ɗan uwan shi, ya kasance cikin masu nadama, kamar da Allah ta'ala ya bamu labarin abin da ya faru a cikin Suratul Ma'ida.
Na'am.
Ga wanda yake da buƙata yana iya komawa ya ga menene yake wajen. To daga ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta Annabi Adam da waɗansu 'ya'yan wanda gabaki ɗaya da Annabi Adam da 'ya'yan shi gabaki ɗaya sun ta kasance suna kan addinin Musulunci.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce su da su bauta mashi shi kaɗai. Wannan shine addini na asali, addinin tushe wanda Annabi Adam yake kai da shi da 'ya'yan shi da zuriyar shi.
Na'am.
Kamar yadda hadisai suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Adam alaihi salam ya yi rayuwa, ya ɗaura 'ya'yan shi da kowa da kowa akan musulunci, kusan sai da aka samu ƙarni ƙarni har 10. Shi ne abin da aka samu tsakanin Annabi Adam da kuma annabin da zai zo na gaba. Dukkan 'ya'yan suna kan addinin musulunci da shi da Annabi Adam. To kaga wannan abin godiya ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. To amma bayan haka sai Allah ya ɗauki rayuwar Annabi Adam. Kamar yadda malamai suke cewa Annabi Adam ya yi shekara 1000. Kuma in muka koma baya akwai hadisi da ya nuna ya ba da shekara Shi Annabi Dawud.
Da ya bada shekara ran shi Annabi Dawud.
So Allah ya ba mu labarin haka a cikin Suratul Taha, wa laqad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Ko Annabi Adam ya manta ne da mala'ika ya zo ɗaukar ran shi, sai ya ce a to ai saura shekara 40 a cikin shekaruna. Sai ya ce a'a, ai ka yi kyautansa ga ɗanka. Amma dai Annabi Adam ya ce a'a, san ba a yi haka ba. Mantawa ya gaskiya, fanasiya. Allah ya ce walam najid lahu azma. Mantuwa ne. Wannan shine dalilin da ya sa mu ma ƴan Annabi Adam muna da
Kamar akwai hadisi ma da ke magana kan shi ko wannan sai Adam, Annabi Adam ya manta, saboda haka 'ya'yan shi za su yi mantuwa. Ya yi gaddama, saboda haka 'ya'yan shi Na'am.
idan zai kage mu. To almuhim dai Allah ya ɗauki rayuwar Annabi Adam. To sai ya zama ɗan shi wanda ya gaji annabta bayan shi, shi kamar da malaman tarihi suke bayani, ya ci gaba da koyar da 'ya'yan Annabi Adam da tattaɓa kunnen shi da jikokin shi. Malamai suka ce Annabi Adam ya ga cikin zuriyar shi da 'ya'yan shi da jikokin shi ya ga kusan mutum 400,000.
Daga shi kaɗai da
Daga mashin da shi magatan shi. Wannan shine dalilin da aka samu yaɗuwan Adam a bayan ƙasa.
Duk da 'yan uwan juna ne mu kuma ya kuma
zo mun ko mun ki ko mun so, duk tushen mu ɗaya. Kamar yadda kake cewa mu koma Tushe.
tushe.
Tushen mu kenan shine Annabi Adam da Ummuna Hawwa, su biyu su ne asalin mu, kuma daga nan ne aka yaɗu, aka dinga yaɗuwa a bayan ƙasa. Duka kuma ana kan addinin Musulunci. Kana nas ummatan wahida.
Tabbas.
Wannan shine a maganar gaskiya. To amma me ya faru? Bayan gushewan Annabi Adam da ɗan shi wanda ya dinga ɗaura su akan addini da yadda za su bauta wa Allah da yadda za su yi mu'amala da juna da yadda za su yi alaƙa da Allah tabaraka wa ta'ala, sun gushe. Zamani ya yi tsawo da aka a kwana a tashi sai jahilci ya zo, sai kasance an manta da karantarwan Annabi Adam, sai aka fara shigo da bautan gumaka. Wannan shine dalilin da yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko da Annabi Nuhu alaihi salam.
Allahu akbar.
Kuma kamar da hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu akwai ƙarni 10. Kowane ƙarni kuma kaga shekara 100 ko? So kaga in ka haɗa kusan shekara nan 1000 kenan da tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam alaihi salam. To Wannan shine abin da ya faru.
So Annabi Nuhu shi ya zo bayan 'ya'yan Annabi Adam sun fara sauka daga shoulder.
Sun Sun fara sauka daga kan.
Tabbas. To shi Annabi Nuhu ya kasance jika kenan. Zan iya ce ba nisa tsakanin shi da Annabi Adam, tunda Annabi Adam yadda hadisin ya nuna mana shekara 1000 babu 'yan kai ne ko da mala'ikan ya zo. So ya kusa da Annabi Adam ne kenan wajen ko sai Allah. To malam, gaba da mun zo gaba da lokaci ya karatu, sai idan Allah ya sake haɗa mu insha Allah sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallo da saurare, muna ba da haƙuri domin lokaci ya riga da ya ni, sai idan Allah ya sake haɗa mu. A yi haƙuri, a taƙaice ne, amma insha Allah akwai fa'idoji da za mu ci gaba da ɗauka. Allah ya amfana da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.